A ranar Larabar makon jiya ne tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa garkuwan Sokoto ya ƙaddamar da kwamitin tallafawa al'umma da kuɗi naira miliyan 1000. Da yake nasa jawabi, shugaban wannan kwamiti Malam Muhammad Lawal Mai Doki Sadaukin Sokoto ya nemi al'umma su yi musu addu'o'i tare da ba su shawarwari don sauke amanar da aka ɗora musu. Tsohon gwamnan jihar Bafarawa ya bayyana dalilansa na ware naira miliyan 1000 domin tallafawa al'umma, musamman irin halin matsi da ƙuncin rayuwar da suke ciki. Gogagge kuma ƙwararren ɗan jaridan nan da ya suna da shahara, Shu'aibu Mungadi, a cikin jawabinsa ya jawo hankalin masu hannu da shuni na su yi koyi, musamman irin wannan lokaci da jama'a suke buƙatar samun tallafi ko tallafa.
Kuma wata magana, to ƙofar mu buɗe take, kuma za mu sanar da kafofin sadarwa na zamani wanda za a iya saduwa da mu ko ta waya ko ta gaba da gaba domin a ba mu shawara. Babu shakka waɗanda aka haɗa mu wannan aikin da su.
Bayan wasu shekaru 4, Sokotawa sun sake zaɓe na na karo na biyu. Ba zan manta ba kuma ba zan watsar da soyayyar da suka nuna mini ba. Ina godiya akan tarin neman afuwa, amma na fi son a dubi haka na a zaman mataki na rama alheri a bisa fatan alheri da kuma soyayyar da kuka nuna mini. Babu wani lokaci da na rama alheri da zai fi dacewa tsawon shekara 8. A bisa da amincewa da ni, saboda haka har abada zan ci gaba da gode wa Sokotawa akan wannan dama.
Ya sauka mulki kuma shekaru sun kawo, ya yi tunanin ya ƙara tallafa ma al'umma, musamman ganin irin gararin da al'umma suka shiga a yankunan a daidai lokacin da sauran 'yan siyasa suke kwashe dukiyar ƙasa suna kai ƙasashen waje suna ɓoyewa. A daidai lokacin wasu suka yi tunanin su fito su tallafa ma al'umma. Muna kira ga dukkan wanda jama'a suka baiwa amana ya fidda ɗari kwabo a ceto al'umma.
Ƙarshen rahoton kenan, Umar Bandi Ƙofar Kure, Hausa Bakwai TV daga Sokoto a tarayyar Najeriya.